Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi. Sannan Ummul Shehu Tijjani kakar gausi barhama. Da fa'i na badagire ko da yaushe na ceto an gama. Da Aliyul A'ala ku kuke sauke mana rahama. Cikin halarar ilahi wanda ka ceto an gama yayi. Rike mana kan maciji zayana mu je mu faɗa musu. Takalman annabi matsayinsu wa'insu suke musu. Ga wuta ga masara to wajen ɗiba ya rage musu. Su faɗa mu faɗa musu ya wuce kowanne ba annabi kunji. Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi. Dakta ka wuce gaba mu ka bayar mu take maka. Kai ka ce mu faɗa musu matsayin takalman mai maka. Takalman kudirar Allah me ya rage maka. Faɗa mu faɗa musu ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Ni ne ƙaramin su autansu mai ƙaunar ka Muhammadu. Na shigo zugar su roƙon ka zanya Ahmadu Ajwadu. Don mutuncin wanga takalmin ɗora mu akan tudu. Ɗaha takalmin ka ya zarce Attaura, ya zarce Injila.
Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Allah salli ala shimfiɗar takalmin annabi, wanda ba harafin rubutu da larabci ko adabi. Salatin kai kadai za ka san sigarsa zubi-zubi, takalman za a ba daga tautawa gashi ɗai muke kalla. Ni ne zaki rushaka masoyin ɗaha Muhammadu, na zo gaishe da wanga takalman wanda ya hau tudu. Ya je ya ga rabbana shi da mai darajar ga Muhammadu, mun kama kafa da shi dawwama mu cikin begensa Abdallah.
Takalman annabi ya wuce kowanne wa annabi matsayi. Ina so ku sani shi ba wai takalmi ba ne. Takalman annabi shi fa siffa ce daga annabi. Duk inda ka gan shi tilas dole ka ce da na annabi. Kowa shiga martaba ta kuce ya are ta na annabin asali. Kibiya ta hau kwari yanzu harbi shi ya rage mana. Wanda ya yi suka na ji yanzu za mu cire masa ijiya. Wanda bai so ya ci sunansa ya wuce dukkan duniya. Zaman ka da lafiya sai ya di takalman annabi kayi. Takalman annabi ya wuce kowanne wa annabi matsayi.
In ka zazzage mu ma sai mu ce Allah ya yafe maka. In ka zage ubanmu ma sai mu ce Allah ya shirya maka. Amma ka taɓo muƙami na takalmi in faɗa maka. Yankawa muke, ka mace kuma kai yi jahannama wawa. Takalmin na kansa ko Allah ya raba gardama. Da shi ne shugaba ya yi ziyarar Allah can sama. Jibril ya zo ga shugaba ranar ya yi masa sallama. Ya ce in faɗa maka za ka zo amma ka taho da takalmi.
Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Daga birnin Makka na tafiyar farin zuwa sama. Kan da kibtawar ido sai saman kai sun kaji sallama. Wa alaika salam ya ba su sallah sannan ya wuce sama. Tafiya ta tafi ne Jibrilu da annabi shi da takalmi. Saman biyu sun yi lale da zuwar wannan annabi. A nan ma ya ba su sallah suna murnar ga annabi. Imamun duniya daga kankanubuwa ta rufe. Ban kwana ya yi musu sun wuce sama ta huɗu shi da takalmi.
Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Ya yi musu sallama sun ka amsawa mai rahama. Suna ta faɗa da ƙarfi suna ga baban Fadima. Mala'iku zanwa suke dukawa neman rahama. A nan ma ya yi musu sun wuce tafiyar amman da takalmi.
Saman shida suka ji sallama ce farkon magana. Wa alaika salam habibi ilahi mai raba gardama. Ana maka jinjina ka wuce Isa dan Maryama. Nan kai musu sallama sai saman ta bakwai ka wuce da takalmi.
Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Sun shigo a saman bakwai sun kace su su ne musu sallama. Can suka ishe kalili shine Annabi Ibrahima. Marhaba bika ya habibi, muna ta jiran ka zuwa sama. Kowa kallo yake, shi kadai ne wanda ya zo da takalmi.
Tafiya ta tafi ne sai hijabai mai ɗimbin yawa. Jibril ya ce da shugaba annabi, ai muna afuwa. Idan na wuce da tako guda ma zan iya narkewa. Ya ce masa ni na ce kan mazo Jibrilu ya sahibul wahayi.
Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Aka kawo rabu-rabu sun kawo, Jibrilu da ya tsaya. Takalmi na ta kalli kafar limamin duniya. Tafiya dai ta tafi inda ba launi ba launiya. Kai mu gaida Muhammadu wanda shi ɗai ne talke da takalmi.
Gashi dai sun doshi fadar da ba iska ba guguwa, babu sanyi babu zafi da ba rana kuma ba wata, babu sammai babu ƙasai bale hadari ya ruwan sama. Sati na mai kirari Muhammad tattako da takalmi.
Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Shigo fadar ilahi mu dudduka mu yi jinjina. Shimfiɗa ta bayyana yanzu kun bai kuni ta muku. Tako tako habibi da takalmi a kafafuwa. In banda Muhammadu wa ya je fadar Allah da takalmi?
Allah ga annabi wujirin takalmin kudura. Allah ya dafa Muhammadu da hannayen nasa na kudura. Kudura daga kudura ya madubin duba Ubangiji. Ai ina shauƙin ka ne shi yasa na kira ka ka zo da takalmi.
Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Labbaika Muhammadu, na kira ka ka zo mu yi magana.
Ahlan wasalan, ni nake ka taho mai shawara.
Wa ya san me suka zanta ibadi na yi maku tambaya. Wanda ya so ya sani sai dai ya taho ya fake da takalmi.
Dogaran yaƙin da an kai Allahu ya ce wa Muhammadu, Kamara mai ce masa da takalmi a kafafuwa. Isra mai ce da shi walakin nan la ya Amadu. Dan dole a sallama gaida takalmin Allah da bai laifi. Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi. Maganar rawanin nubuwa ake dan ta wuce martaba. Ana magana ta annabawa kauce dan gardama. Ya ba annaba Adamu matsayi don ba wata gardama. Daga nan ƙasa har sama babu wanda ya kai darajar ta takalmi.
Da kuwar takalmin manzan Allah zan ɗan kira, wanda duk ke san Rasulullahi to ya bar mana gangara. Warke takalmin annabi, annabi shine shatara. Ba wanda ya san wayannan takalmin ko lahira dukuji.
Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Wanda duk ya kushi takalmin nan ba shi da hankali, kuma mu mun tabbata baya ƙaunar sirki gun Ali. Kuma sanda manzo na ai dole ladabi. Sawun takalmin nan sun wuce dukkan wani annabi matsayi.
Takalmin shugaban ƙauna manzo ɗaha annabi, takalmin da ya fi ƙaunu takalmin ɗaha annabi, takalmin shugaba ko taɓa shi ko ya taɓa annabi. Fansar mun ka bayar ga hancin takalmi mafi matsayi.
Takalman annabi ya wuce kowanne ba annabi matsayi.
Takalmin da ya je ya garabu san ba shamaki, takalmin shugaban hadimai na ma'aikin kaliki. Alƙaro lafiya sai ya ji takalmin arziki. A wutan shehu ina son ku takalmin ɗana mafi matsayi.
Khalifa gani na zo cikin baitukan annabi, na zo a cikin
Yabon wanda dansa muke yin jazabi. Takalmin annabi wanda ya wuce ƙauna kududdufi, shi ne ya zama kurunkus cikin darajoji ko cikar matsayi.
Takalman annabi ya wuce kowanne annabi matsayi.
Takalmin annabi kafi duniya duka mun sani. Na zo na yi martani kan munafukai marasa sani. Ko tukunyan annabi ta fi kowa mu dai mun sani. Tijjani Khalifa ne ke yabon takalmi mai cikar matsayi.
Ya fi annabi Adamu, ya fi Nuhu da Isha'u, ya fi annabi Salihu, ya wuce zilkin kulu, kun sani ya fi annabi Yakuba, ya wuce ya hau sama, ya fi Dauda martaba, ya fi Yusufu martaba, Haruna da Sha'ibu, ya fi Musa kallamu, ya fi Isan Maryamu. Takalmin annabi ya ga Allah babu musun haka. In taƙaice maganar babu wanda ya kai daraja ta takalmi. Takalman annabi ya wuce kowanne annabi matsayi.
Islam za mu tsaya mu takaita ban kwana muke. Mai neman sha'iran ko jihar Kebbi 'yan ƙauye muke. Ko ka zo ba gudo tsaniyar bakin boda take. Direban tafiyar Shehu Shakka wanda ya gaida takalmi.
Daga zaira ta yabo muka zayyana wannan baitukan. Yanar ulama kun gaya musu turmi shadaka. Yanar ulama mun faɗa muku turmi shadaka. Shi ya ce musa ko muku kar mu ƙyale wanda ya kushe takalmi. Takalman annabi ya